الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya zo ne domin ya kiyaye a maslahohin bayi. Addinu ja'a li sa'adatil bashar. Addinul Islami la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatun aw rajiha wa la yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha. Babu wani abu da addinin Musulunci zai umarni da shi illa qala al-aqlu laitahu amara bihi, wala naha an shay'in illa qala al-aqlu laitahu naha anha. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini na Musulunci addini ne daga Allah, addini ne wanda ya zo daga wanda ya san yanayin bayi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ya halatta. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki masani ne kuma mai hikima. Idan muka duba baya, za mu ga cewa mun yi darasa da yawa akan ilimin maƙasidul shari'a, maƙasidul khassa, maƙasidul juz'iyya, al-maqasidul a'amma, qawaidul maqasid. Mun yi abubuwa da yawa waɗanda suke da alaƙa da wannan ilimin. Abin tambaya a nan shine, waɗanne littattafai ne za a iya komawa domin a samu darasa 99 waɗanda suka gabata a cikin wannan darasi? Wannan shine dalilin da ya sa muka ga wannan darasin, kasancewa shine darasi na 100 a cikin wannan silsila maƙasidiyya, ya kamata mu ware darasi na musamman wanda za mu bayani akan references da kuma littattafai na maƙasidun shari'a. Don haka wannan shine dalilin da ya sa muka ware wannan darasi domin mu yi bayani akan littattafan da za a iya komawa zuwa gare su duk lokacin da ake buƙatar wani abu wanda yake da alaƙa da maƙasidun shari'a, saboda su zama kamar maraje na wanda yake so ya faɗaɗa bayanin da muka yi a cikin waɗannan darussa masu albarka. Shi ya sa muka so mu cika shaɗarin da wannan darasin wanda zai yi bayani akan littattafan maƙasid. Kamar yadda muka sani, asalin ilimin maƙasidun shari'a ya faro ne daga Alƙur'ani, sannan kuma akwai shi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muke karanta Alƙur'ani, za mu ga abubuwa da yawa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya kuma faɗi dalilin da ya sa ya aikata su. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Kaga wannan ta'alili ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na hukunce-hukuncensa da kuma abubuwan da ya nufata a cikin shari'arsa. Sannan idan muka zo, za mu ga cewa in mun zo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma za mu ga abubuwa da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ya faɗi dalilan da suka sa ya aikata waɗannan abubuwan. Inna ma ju'ila al-isti'dhanu min ajli al-basar. An sanya neman izini ne don ka a ga al'aura. Lokacin da yake bayani akan hanin da ya yi na cewa ka a ajiye naman layya sama da kwana 3, sai ce inna ma na haitukum min ajli dafa allati daffat ilaikum. Na hana ku ne saboda waɗannan mutanen waɗanda suka zo suna cikin talauci, shi yasa na hana a ajiye naman layya saboda kwana 3, amma yanzu kuna iya ajiyewa. In mun zo a ƙawalar tabi'in, za mu samu maganganu da yawa Kafin nan kuma za mu samu maganganun sahabbai waɗanda suke nuna cewa ilimin maƙasidu shari'a ya jima, tintin akwai shi. Kaga daga cikin maganganun sahabbai akwai magana Abdullahi dan Abbas wanda yake cewa arada Allah ya hurija ummatahu, lokacin da yake bayani game da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa salloli guda biyu, ya jam'i a tsakaninsu. Kaga da ya tayi sai yake cewa arada Allah ya hurija ummatahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin kai ya kuntatawa al'ummarsa. In mun zo maganar tabi'a irin su Umar bin Abdulaziz, za mu ga maganganun da suke da alaƙa da ilimin maƙasid shari'a, inda Umar bin Abdulaziz yake cewa yuhdathu lin-nasi aqdiya bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Ana farawa da mutane abubuwa na hukunce-hukunce gwargwadon abin da suka fara na daga fajirci. Bayan nan kuma sai aka samu malamai manya-manya waɗanda suka yi rubutu akan ilimin maƙasidu shari'a. Domin me? Domin waɗanda suka zo daga baya suna buƙatar a assala musu wannan ilimin, a kawo musu shi yadda za su bambanta da ragowar mutane. Me yasa aka rubuta waɗannan littattafai? Saboda su a zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai Allah ya sa suna kusa da zamanin wahayi, sannan kuma na biyu Allah ya musu ƙarfin luga, wannan yasa suna fahimtar hukunce-hukunce ba tare da an rubuta musu ba. Idan muka kalli littattafan da aka wallafa a ilimin maƙasidu shari'a al-islamiyya, za mu iya raba su zuwa gida biyar. Za mu iya raba su gida biyar. Ɓangare na farko shine littattafan magabata, littattafan da magabata suka rubuta akan ilimin maƙasidu shari'a al-islamiyya. Galiban da wahala ka samu wani littafi na usul tun daga bayan zamanin Imamul Haramain al-Juwaini, wanda ya rasu a shekara ta 478, wanda babu wani abu wanda za ka iya cewa yana da alaƙa da maƙasidu shari'a ba. Galibin littattafan usul za ka samu akwai wani abu wanda yake da alaƙa da maƙasidu shari'a, sai dai za mu ɗauki wasu daga ciki inda za mu bayanin su da kuma waɗanda suka wallafa su, domin a ji irin gudunmawar da wasu daga cikin malaman maƙasid suka bayar wajen tabbatuwar wannan ilimin. Mun jera littattafan ne a tsarin ABCD. Don haka littafi na farko wanda za mu fara yin magana a kan shi daga cikin littattafan da aka wallafa a maƙasidu shari'a, duk da dai ba littafi ba ne na musamman a maƙasid, amma an faɗi wasu matsaloli na maƙasid a cikinsa saboda waɗanda suke so su koma domin su ƙara ilimi akan maƙasid su samu damar da za su yi haka. Shine akwai littafin Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq, Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq li Ahmad bin Idris al-Qarafi. Wannan littafi yana daga cikin littattafan usul a mazhaban Malikiya, kuma akwai maganganu na maƙasidu shari'a a cikinsa, wanda wannan littafi mawallafinsa ɗaya ne daga cikin manya-manyan zakakurai a ilimin fiƙihun Malikiya da kuma ilimin usul, shine Ahmad bin Idris al-Qarafi, wanda ya rasu a shekara ta 684, wanda ya rasu a shekara ta 684 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafi na biyu daga cikin littattafan da suke su ne littattafan farko a ilimin maƙasidu shari'a shine Al-Burhan fi Usul Fiqh. Wannan littafin wasu malaman suna ganin shine littafin farko wanda za a iya cewa an fara rubutu akan maƙasidu shari'a a cikinsa, saboda shi Imamul Haramain shine farkon wanda ya fara raba maƙasidu shari'a izuwa ga daruriyat da kuma hajiyat da kuma tahsiniyat, wanda ya raba ad-daruriyat izuwa ga abubuwa guda biyar: hibzul aql, hibzul nafs, hibzul mal, hibzul din da kuma hibzul annasil. Don haka ya raba al-maqasid daruriya zuwa waɗannan kashi guda biyar, wanda Imamul Haramaini wato Abdulmalik bin Abdullahi al-Juwaini, wanda ya mutu a shekara ta 478, ya yi hakan a littafinsa, kuma da yawa malaman da suka zo bayansa sun kwafa ne a wajen shi.
Don haka wannan zai nuna mana cewa lallai ilimin maƙasidu shari'a ilimi ne wanda ya jima, ya kuma daɗe, ya kuma samu kulawa daga malamai da yawa. A cikin wannan littafin na Imam al-Haramain ya bayyana mahimmancin ilimin maƙasidu shari'a, inda daga cikin abubuwan da ya faɗa a cikin littafinsa yana cewa duk mutumin da bai kula da manufofin shari'a ba a lokacin da yake karanta ilimin na musulunci, to zai zama baya kan fahimtar waɗannan ilimin yadda ya kamata. Don haka Imam al-Haramain al-Juwaini a cikin littafinsa Al-Burhan da kuma Giyathul Umam ya yi ƙoƙari sosai wajen fito da ilimin maƙasidu shari'a yadda ya kamata. Yana daga cikin littattafai waɗanda aka rubuta a wannan ilimi na maƙasidu shari'a al-islamiyya shine akwai littafin Hujjatullahi Baliga na Waliyullahi Dahlawi. Littafin Hujjatullahi Baliga shi ma littafi ne wanda mai shi ya yi ƙoƙari wajen bayyana wasu daga cikin abubuwa waɗanda suke da alaƙa da maƙasidun shari'a, inda ya yi bayani akan mahasin na shari'a da kuma abubuwa muhimmai waɗanda suke sun ƙunshi al'amura waɗanda za su ƙara fito da wannan ilimin yadda ya kamata. Wannan littafi na Hujjatullahi Baligha na Dahalawi ya mutu ne shi mai littafin a shekara ta 1176, shekara ta 1176. Saboda haka Waliyullahi Dahlawi yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka bawa wannan ilimin gudunmawa. Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. Wannan littafin wasu malaman suna ganin shine littafin farko wanda aka fara yin shi kacokan akan ilimin maƙasidun shari'a. Shi littafin Imam al-Haramain littafi ne na usul, amma sai ya ware wani guri ya magana akan maqasid. Amma wasu daga cikin malaman suna ganin shi littafin Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam shine littafin farko wanda ya fara magana akan maƙasidun shari'a kacokan, saboda idan ka kalli littafin gaba ɗaya yana magana ne akan maslaha da kuma mafsada, yana magana ne akan masalih da kuma mafasid. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa wannan malami dama wajen kafa turaku na musamman akan yadda za mu gane maslaha da kuma mafsada. Wanda ya wallafa wannan littafin shine Izu bin Abdussalam, wato Sultanul Ulama, wanda ya rasu a shekara ta 660, wanda ya rasu a shekara ta 660, wanda Al'izzu bin Abdussalam yana daga cikin manya-manyan malamai na Shafi'iyya waɗanda suka ba wa musulunci gudunmawa sosai. A cikin wannan littafi nasa na Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam yayi bayani game da kashe-kashen maslaha, yayi bayani game da kashe-kashen mafsada, yayi bayani akan ƙa'idoji waɗanda suke kaiwa zuwa maslaha ko kuma mafsada, irin su ƙa'idar alwasa'il laha ahkamu al-maqasid. Dan haka wannan littafin yana daga cikin manya-manyan littattafai waɗanda suka ba da gudunmawa wajen bayanin ilimin maqasid shari'a. Yana daga cikin littattafan da aka wallafa a wannan ilimi mai mahimmanci na maƙasidu shari'a waɗanda suka taɓa wani abu daga cikin abin da yake da alaƙa da shi shine littafin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wanda wannan littafi Abdurrahman Alqasim shine ya tattara su guri guda, wanda littattafai ne na Ibn Taymiyya da kuma rasa'il ɗinsa wanda shi Abdurrahman Alqasim ya tattara su ya haɗe su guri guda. Don haka wannan littafi na Majmu'u Fatawa Ibn Taymiyya yana daga cikin littattafai masu mahimmancin gaske, yana daga cikin kuma littattafai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu albarka ya kuma sanya su daga cikin abubuwan da al'umma suke karantawa su amfana da su. Haka nan littafinsa Bayanu Dalil ala Butlani Tahlil, shi ma Ibn Taymiyya wato Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ya yi bayanai masu gamsarwa game da ilimin maƙasidu shari'a, inda shi yake ganin cewa ba za a kasa maƙasidu shari'a zuwa gida biyar kawai ba: hibzuddin da hibzu Annafs da hibzul nasl da hibzul aql da hibzul mal. Za a ƙara da wasu abubuwan waɗanda suke da alaƙa da al'amuran da suke da alaƙa da zuciya. Yana ganin kashe-kashen da Imamul Haramain ya yi, ya yi igfalin waɗannan abubuwan. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya rasu a shekara ta 728 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yana daga cikin littattafan da aka wallafa akan maƙasidu shari'a tun a can baya shine littafin Mahasinu Shari'a na Qaffal. Wannan littafi na Mahasinu Shari'a na Qaffal shi ma littafi ne wanda ya ɗan tattaɓa wasu abubuwa wanda za ka iya cewa ba littafi ne ginshiƙi ba akan maƙasidu shari'a, amma dai ya ɗan yi bayani akan ta'alilatul ahkam a wasu wuraren. Daga cikin muhimman littattafai waɗanda aka wallafa akan wani ɓangare na ilimin maƙasidu shari'a akwai Al-Mahsulu fi ilmi usulul fiqh, wanda al-Imam al-Usuli Fakhruddin Muhammad bin Umar bin al-Husayn Razi ya wallafa, wanda ya mutu a shekara ta 606. Shi Fakhruddin Razi shi ma ya yi ƙoƙari wajen kawo wasu abubuwan waɗanda suke da alaƙa da ilimin maƙasidu shari'a, ya maimaita abin da magabatansa suka faɗa, sannan kuma ya ɗan ƙaƙƙara wasu abubuwan. Yana daga cikin littattafai muhimmai waɗanda suke da mahimmancin gaske waɗanda aka wallafa akan ilimin maƙasidu shari'a akwai Al-Mustasfa na Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali, wato Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali, ya mutu ne a shekara ta 505, 505, 505. Wato shi Imam Al-Haramaini ɗalibi ne ga shi Imam Al-Ghazali ɗalibi ne ga Imam Al-Haramain, saboda haka ya amfana da Imam Al-Haramaini sosai, kuma ya samu ilimi mai ɗimbin yawa daga wajen shi, wanda shi ma ya ƙaƙƙara wasu abubuwan a ilimin maƙasid na shari'a, wanda ya ba da gudunmawa mai yawa. Daga cikin littattafan shi Imam Al-Ghazali akwai Al-Mankhul min Ta'aliqatul Usul. Shi ma wannan littafi ne a usul na Imam Al-Ghazali wanda ya yi bayani wasu daga cikin ɓangarori na ilmu al-maqasid ash-shar'iyya, waɗanda su ma suna da mahimmanci ga ɗalibin ilimi wanda yake so ya san wannan ilimi yadda ya kamata ya koma ya karanta su. Yana daga cikin littattafai muhimmai waɗanda aka wallafa a ilimin maƙasidu shari'a waɗanda kuma suna da mahimmanci sosai ga wanda yake so ya iya wannan ilimi yadda ya kamata ya karanta, shine littafin Miftahu Daris Sa'ada. Miftahu Daris Sa'ada. Miftahu Daris Sa'ada littafi ne wanda Ibn al-Qayyim ya yi shi domin ya bayyana al'amura waɗanda suke da alaƙa da ilimin maƙasidu shari'a. Sannan kuma akwai littafinsa na biyu wanda ya fi wannan amfani a wannan babi, shine Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, wanda a cikin wannan littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya ya yi bayani game da ƙiyasi da kuma illa ta shari'a, ya yi bayani a kanta. Sannan kuma ya yi bayani game da abin da yake da alaƙa da fatawa, da kuma cewa lallai idan mutum zai yi fatawa ya dinga tuna cewa yana faɗan abu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan littafi gaskiyar lamari yana daga cikin littattafai masu albarka waɗanda suka kare ilimin usul da kuma ilimin maƙasid shari'a. Littafi na gaba shine Zakaran Gwajin Dafi, wanda babu irinsa a ilimin maƙasid, ba a yi irinsa ba kuma ba za a yi irinsa ba, wato littafin Al-Muwafaqat li Ibrahim bin Musa Al-Lakhami Ash-Shatibi, wanda ya mutu a shekara ta 790 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Imam Shatibi ba Maliki ne, wanda kuma ya yi littafinsa na Al-Muwafaqat, wanda wannan littafin nasa littafi ne gaskiyar lamari mai matuƙar mahimmanci. Babu wannan ya hidimta wa ilimin maqasid kamar Imam Shatibi. Ba a samu ba kafin shi, bayan shi ma kuma ba a samu ba. Duk littattafan da suka zo bayan Imam Shatibi to za ka samu kawai iyalai ne gare shi.
Ma'ana sun dogara ne da littafinsa, sai dai sun ɗan ƙaƙƙara wasu daga cikin abubuwa. Don haka littafin Imamu Shatibi na Maqasid yana daga cikin littattafai waɗanda babu irinsu, kamar yadda At-Tahir bin Ashur yake yaban littafin a cikin littafinsa na Maqasidu Shari'a al-Islamiyya. Don haka tabbas ya yi ƙoƙari sosai, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yin kashe-kashe da kuma fitar da ƙawa'id waɗanda za su tabbatar da wannan ilimi na maƙasid. Wannan littafi na Almuwafaqat ya wajaba duk ɗalibin da yake so ya fahimci ilimin maƙasidu shari'a ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya same shi. Wannan shine ɓangare na biyu. Wannan shine ɓangare na farko. Ɓangare na biyu na littattafan maƙasid shine littattafan da wasu daga cikin malaman wannan zamani suka wallafa akan maƙasidu shari'a umuman, mana gaba ɗaya ɓangarori na maƙasidu shari'a suka ɗauke su suka ɗan yi bayani gwargwadon abin da Allah ya sawwaƙe musu. Wani littafin ya fi wani girma, wani ƙarami ne, wani kuma babba ne. Daga cikin waɗannan littattafai akwai Al-Islamu Maqasiduhu wa Khasa'isuhu na Dr. Muhammad Ukla, wanda yake malami ne a Jami'ar Urduniya. Daga ciki akwai littafin Ahdafu Tashri'il Islami na Dr. Muhammad Hassan Abu Yahaya. Akwai littafin Hikmatu Tashri wa Falsafatuhu li Sheikh Ali Ahmad Al-Jurjawi. Daga cikin littattafan da aka wallafa a wannan fanni mai albarka akwai Ilmul Maqasid Shar'iyya li Dr. Nuruddin bin Mukhtar Al-Khadimi. Wannan littafin na ɗaya daga cikin malamanmu ne wanda mutumin Tunis ne, ya karantar da mu a lokacin muna magister. Daga cikin littattafan da aka wallafa a ilimin maqasid shari'a akwai Falsafatu Maqasid Shari'a fil Fiqh Islami li Dr. Khalifa Babakar Hassan. Shi ma wannan littafin yana da mahimmancin gaske. Daga cikin littattafan da aka wallafa a wannan ilimi na maqasidu shari'a akwai Al-Mukhtasarul Wajiz fi Maqasid Shari'a li Sheikh Awad Al-Qarni. Sai kuma Maqasidu Shari'a li Zaid bin Muhammad Rumani. Wannan littafin asalinsa wani assignment ne aka bawa wannan malamin a lokacin yana ɗalibi, daga baya kuma shine sai ya mayar da shi littafi. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da tashar Wisal Hausa TV, inda muke yi muku bayani akan ilimin maqasidu shari'a al-islamiyya, inda muke cikashe darasi na 100 a wannan silsila na darasin maqasid shari'a, wanda muke cikashe su da littattafan da za a iya komawa domin a samu wannan ilimi wanda yake mai albarka. Za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.